Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi! A yanzu haka dai wata sabuwa da muke ɗauke da ita daga bakin wani ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, bayan wasu rahotanni da suka dinga yawo a ɗazun nan kan batun harin da aka ce an kai a jihar Tillabéri da ke jamhuriyar Nijar, inda ake ta zargin cewar an fafata tsakanin sojojin jamhuriyar Nijar da 'yan ta'adda, inda ake zargin cewar an kashe sojoji bila adadin da ma wasu daga cikin 'yan ta'addan. To a yanzu haka dai wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar ya fito ya ƙaryata wannan rahotanni da suke yawo, inda yake faɗi akan cewar munafurci ne da kuma tsegumi da kuma rashin son gaskiya, inda ya tsinuwa ga maƙaryata masu yaɗa irin wannan labarai na ƙanzon kurege wanda ba su da tabbaci a kansa. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin wannan cikakken martanin akan wannan bayani da ya fita. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mercredi ce, yau arba'a, narba ta yi daidai da 22 ga wata na 5 Mai miladiya 2024. To, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan mutane guda biyu da zani magana a kan su, Mars Dalili da Tchima Illa Issoufou, suna ɗaya daga cikin mayya-mayyan maƙiya ƙasar Nijar, waɗanda suka bayyana da fuskokinsu na asali ga al'ummar ƙasar Nijar, wanda ko da wani lokaci in suka kwana suka tashi, abinda suke guri, abinda suke fata, mummuna ya afku a ƙasar Nijar don su watsa ma duniya cewa ga halin da mutanen Nijar suke ciki. Wai tunanin suke yi da irin waɗannan laburra na ƙarya, da irin waɗannan laburra na cin mutuncin shugabanninmu da cin mutuncin ƙasanmu, zai kauce soyayyar da talakawan Nijar suke ma shugabannin Nijar a wannan lokaci. Ka duba dai ka gani, dukkan musulmi mai hankali ya san da wanga labari tsara shi ne aka yi. Ko filim ka zo ka zamna ka kalla, in ba ka yi ta maimaita kallon shi ba, ba za ka iya faɗin abu kamar yadda sun ka faɗi abin ba, kamar tare da kai an kai. Kai wallahi ko tare da kai an kai, ba za ka iya faɗin takamaimai abin da ya auku ba. Saboda mi? Saboda kai kana faɗa na, kana kare kanka, kana ƙoƙarin ka kai farmaki. Wani abu ba za ka iya bada labarin shi ba. Amma saboda ƙarya ce ake shiryawa, abin da ake so kawai a kada darajar waɗannan shugabanni ga talakawan Nijar, shine ake faɗin abubuwan da ba daidai ba. Wai an kai hari, an buge sozawa, an kashe wasu, sun ɗauko mota sun taka min uku sun ka zaka garin kai. La hawla wala quwwata illa billah. Allah dai ya tsine ma makaryaci albarka. Tchima Illa Issoufou, Allah ya tsine miki albarka. Tchima Illa Issoufou, Allah ya ɗebe miki albarka. Tchima Illa Issoufou, Allah ya kaskantar da ke kamar yadda kike da buƙatar ki kaskantar da ƙasar Nijar. Tchima Illa Issoufou babu ta cikin Nijar, tana Najeriya. Mars Dalili babu shi cikin Nijar, ƴan uwa musulmi, yana Cote d'Ivoire. Saboda girman Allah, wa'anda a jagorori ga ƙasar nan, wa'anda haƙƙin tsaro ya rataya ga wuyansu, su ba su hito suka ba da labarin ga abin da ya faru. Saboda girman Allah, in kana da hankali, wanda ke Cote d'Ivoire zai baka labari? Wa baka labari? Wai ya zo ya faɗa maka in ba ƙarya ta ka shirya ba. Musuluncin nan ba ga baki ne yake ba. Musuluncin nan shine yin biyayya ga ayoyin Alƙur'ani da yin biyayya ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa la taqafu ma laysa laka bihi ilm.
Saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kakkare da ka rinka furucin abin da baka da ilimi akan shi. In aka baka Qur'ani ka rantsi kai baka gani ba, kawai labari ne na ƙarya. Saboda inna sam'a ji, wal basara da gani, wal fu'ada da zukata, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkanin su Allah sai ya tambaya akan su a gobe alkiyama. Wani wuri Allah madaukakin sarki kice ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wa'anda kuka yi imani, idan fasikai suka zo muku da labari, labarin da ke da tashin hankali a cikinsa shine labari. Kaga Allah ya ba da labarin duk wanda zai zo ma mutane da wata magana mai tashin hankali fasiki na. Saboda haka maras dalili fasiki na, Cima'ila Isu fasika ce. Fata bayyanu, ku yi binciken labari, ku saurari me shugabanninmu za su cewa. Muna da shugabanni, mu saurari me za su cewa, wani rahoto sun ka bayar. An tusibu qauman bi jahalatin, kan ku haɗa ma mutane bisa ga jahilci, ku shiga social media ku yi ta magunguna, ku yi ta magunguna, alhali wa'ancan fasikai ne, ƙarya ce suka shirya saboda biyan buƙatocin uwayen gidansu, domin su karnan farauta na na turawa, karnan farauta na na 'yan siyasa. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai ku waye gari kuna masu nadama, ashe dai wani ɗebabben albarka ne, ashe dai wani Allah ne ya tsine mai albarka, ashe labarin ga da kuɗi ƙarya na yake. Hari yau na aka fara kan hari a cikin Nijar. Lokacin Bazoum mutum dubu nawa an ka kashe cikin Nijar? Hari nawa an ka kai? Saboda kai kana ɗebabben albarka, Allah ya ta da baya gare ka, Allah ya tsine maka, uwarka ta yi asara aihuwa, shi yasa ka koma ganga kana kulla ma ƙasar ka makirci. Kana ganin da wanga makirci shine za shi tasiri ga al'umma da ke cikin Nijar? Da wannan makirci shine zai tasiri ga shugaban ƙasa mai girma Abdulrahman Tchiani? Ka bata lokacinka ga banza, kana kwasa ma kanka zunubai, ka kauce ma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi biyayya akan addinin musulunci. An karanto muku hadisai ga sunan barkatai. Yau yanda kuke son Bazoum, wallahi wallahi ba ku son Allah haka nan. Yanda kuke son Bazoum, wallahi wallahi ban ka fara ba ku son manzo Allah haka nan. Ƙarya kuke yi ko da kun ci. Fasikan banza, mutanen banza, azzalumai, maciya amana ƙasa, waɗanda Allah ya hita da baya gare su. Saboda haka ƴan uwana musulmi, ƴan ƙasa ta Nijar, ku kwantar sa hankalinku, ku saurari abin da shugabanninku za su cewa. Kakka ba da labarin abin da baka da ilimi. In dai hakikan tabbaci hakikan wannan hari da gaske ne an kai shi, to za ku jiya daga shugabanninku. In kuma shirya shi ne an ka yi domin a ci mutuncin ƙasar Nijar, domin a ci mutuncin shugabannin Nijar, kuma insha Allah in kun ka aje hankalinku, sannu alaikum za ku jiya. Amma wa'annan mutane ne a tabbatar muku fasikai ne ga hili, Cima'ila Isuhu da maras dalili. Allah ne ya ɗebe muku albarka. 'Yan Nijar, ku ci gaba da yi musu mummunan addu'a, Allah ya kaskantar da ku. Kuna so ku hana zaman lafiya a ƙasar Nijar, ba za ku iya ba. Allah ya ka zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar. Allah ya kawo shugabannin da za su taimaki ƙasar Nijar, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, har mataimakinsa Ali Lamine Zeine, har abin da ya shafi ministrorin da aka wakilta a cikin ƙasar Nijar, kowane yana aiki tukuru domin ceton ƙasar Nijar. A komo ga gubernar kin da aka naɗa, mun shaida kowane yana aiki tukuru domin ceton ƙasar Nijar. Har sarakin gargajiya ba a bar su a baya ba, kowane yana ƙoƙarin wahala tukuru domin ya ga an ceci ƙasar Nijar. Amma ku azzalumma Allah, ku maciya amana ƙasar Nijar, ku ne babban albarka, kullum in kun ka tashi kun ka waye gari ƙoƙarin ku gina ma Nijar ramu, wato ku abin gashin ga kuna ganin da wannan za a cin nasara. An fa ƙare da Bazoum, ba Bazoum ba mulki. In ka ga ya dawo bisa ga mulki, to ka zo ka yi tsaye bisa ga kabari uwarka da ta mutu ko ubanka ya taso. In ko ka sa haka nan bashi, wato hakan can ma bashi wa. Da haka mutane su zubda mukamman waɗanda suna zubda su zama musulmi na ƙwarai. Allah ka tsare mu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mu shi, Allah ka karfafe shi. Wannan ya nuna cewa ayyukan da shike yi na alkhairi na, shi yasa ƴan adawa makiya Karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawan mulkin mallaka suke kirkire-kirkire game da su kaskantar da ƙasar Nijar, su walaƙaitar da wannan mulki. Kowace sahiya aka waye gari 'yan Nijar sa musu soyayyen mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ake yi a cikin zuciyarsu, saboda shi Allah ya sai ya taho na da ya taimaki ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya riko da hannayenmu ya kuma kama bakunanmu wajen furta abin da yake akwai, abin da yake a zahiri da kuma abin da ya faru, ba wai labaran ƙanzon kurege ba da kuma labaran shafcin gizo. Kamar yadda wannan bawan Allah dai ɗan jamhuriyar Nijar ɗan gwagwarmaya wanda ba sabuwar fuska ba ne, ya saba fitowa ya gwagwarmaya ya kuma mai da martani, musamman ma abin da ya shafi irin an taɓa gwamnatin jamhuriyar Nijar wanda a yanzu haka suke jagoranci bisa adalci da kuma kyakkyawan zato da al'umma ke musu. To a yau dai wasu rahotanni ne suka dinga yawo dangane da hare-hare da aka ce an kai ƙasar Tillabéri da ke jamhuriyar Nijar, inda aka ce an kashe wasu 'yan ta'adda tare da wasu sojoji bila adadin na CNSP. Wannan labari dai bai yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar mafiya yawa daɗi ba, domin ba su da tabbaci suka fito suka furta wannan jawabi. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsare mu ya kuma kare mu a irin wannan al'amari, ya kawo ƙarshen dukkan masu makirci da kuma masu kitsa kutufifi a jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji tsokacinka, comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi a yanzu haka, tare da fatan alkhairi a gare mu baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka ya mana gamdakatar ya kuma zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ƙara kare sojojin jamhuriyar Nijar daga irin waɗannan masu yaɗa labaran ƙanzon kurege a koda yaushe, ya kuma ƙarfafa gwiwar Janar Tchiani da kuma makarrabansa wajen ganin an yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar adalci kamar yadda ake kyautata masa zato. Mai sauraro, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.